Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Godiya da dukkan yabo sun tabbata ga Ubangiji Madaukakin Sarki, tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalin gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Mai girma manajan darakta na wannan kamfani Bizi, Alhaji Aminu Bizi, masu girma manyan baki wanda suke kan high table, sakamakon yanayin lokaci ba zan iya cewa wane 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 ba. Masu girma jami'an tsaro da suka halarci wannan waje, masu girma 'yan uwanmu da suka halarci wannan taro suke akan kujeru a nan baya, ina mana sallama irin ta addinin Musulunci, kuma ina mana barka da zuwa wannan muhimmin taro mai albarka. Bayan haka, a madadin mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, OFR Khadimul Islam, wanda ya ɗora mana nauyi a game da ɓangaren wannan program da ake yi. Honorable Ali Rufai yana ɓangaren ICT, ni kuma na ɓangaren e-trade and marketing strategy. To alhamdulillah, mai girma gwamna ya yi matuƙar farin ciki da murna bisa ga wannan tsare-tsare da wannan kamfani ya bijiro da shi, domin nauyi ne da yake kan gwamnati daga cewa dukkanin al'ummata kowa ya tsaya da ƙafarsa, yana da abin da ya dogara zai riƙe kansa, ba ya dogara da wani ba. Sai ya zamana wannan kamfani ya taimaka ya bujiro da wannan abu. Kuma mu kanmu dalilin da ya sa mai girma gwamna ya ɗau wannan mukami ya ba mu kenan, domin mu faɗaɗa tunaninmu a wannan ɓangare da ya san muna da ƙwarewa, mu ga ya za a yi a taimaki al'ummar Kano, musamman ma matasa. Ba don komai ba sai don saboda kowa ya san yanzu zamani ya riga ya canja. Mun shiga wani yanayi na global world. Duniya ta zama ta tsuke yanzu ta koma tafin hannu. Duk wanda ya ce yana mu'amala ta kasuwanci irin ta da a kanta zai ci gaba yanzu, to ya san gaskiya mai yiwuwa za a iya barinsa a baya. Saboda haka muna matuƙar farin ciki da murna bisa ga wannan tsari da wannan kamfani ya bijiro da shi. Kuma mai girma gwamna ya ce wa manajan darakta na wannan kamfani godiya da dukkanin ma'aikatansa. Allah ya jagoranci a cikin wannan al'amari, Allah ya shige gaba, Allah ya ba mu nasara gabaki ɗaya. Bayan haka ina so na daɗa yi mana tuni da cewa mu sani wannan jiha tamu fa Allah ya sanya mata albarka da yawan al'umma. Kowa ya sani a Najeriya, a census da aka yi a baya, jihar Kano ita ce na biyu a yawan al'umma, wanda a yanzu aka ce za a sake yi, ba na haufi, na san cewa jihar Kano insha Allah ita ce za ta zo na ɗaya a yawan al'umma. To, yawan ya kamata a ce mun yi amfani da shi wajen dogaro da kai. An shiga cikin wani yanayi wanda yake gwamnati ba ta iya ɗaukar nauyin al'ummar da take da su gabaki ɗaya ba. Za mu ga matasanmu yanzu, mutum ya yi karatu ya gama zai ce yana jira gwamnati ta ba shi aiki. Wani za ka ji ya ce ya yi digiri, ya yi masters, shi ba zai je ya zauna a ƙarƙashin wani ba, shi ba zai kaza ba, kawai shi aiki yake so a ba shi a ofis. To ina so in sanar da mu cewa wannan lokaci fa ya riga ya wuce. Lokaci ya riga ya wuce. Mun shigo wani yanayi wanda yake dole mu faɗaɗa tunaninmu, mu san ya za a yi mu riƙe kanmu. Iyakaci mu nemi tallafi daga gwamnati. To kuma wannan tsari da wannan kamfani ya bijiro da shi yana ɗaya daga cikin irin tsarin da muke ganin mutane za su dogara da kansu. Maimakon a ce ka dogara ka yi karatu sai gwamnati ta baka aiki, a'a, akwai tsarurruka wanda ba su samu damar yin ma bayani ba. Kamar magana da suka yi ta e-service ɗin nan, malam, kamar kai ana misali kana tsaye a nan wajen, in ka shiga wannan tsarin kai da kanka, ba wai ana nufin ka zo ka karɓo kayan mutane ka wanke da kanka ba ne. Idan ka yi rijista, za ka je ka nemi kwastomomi a unguwar da kake ko ma a ina ne. Kwastomomin nan Za su baka kaya, za ka kawo kamfani, kamfani ne za su wanke su baka, kai kuma kamashinka abin da suka caza. Ko kuma in ka zaga cikin unguwa ka samu kwastomomi, duk wanda ya ce maka ga wankinsa ya taru, za ka ɗau kaya ne ka tattara su gaba ɗaya ka kai gidanka ka ajiye, ka kirawo kamfani. Kamfani suna da abin hawa da suka tanada da ma'aikata wanda za su zuwa inda kake a matsayinka na agent ɗinsu, za a ɗebi wannan kaya, kai ka gama aikinka, za a je a wanko kaya a kawo gidanka. In aka kawo gidanka, kai kuma dama kowa da akwai receipt ɗinsa a kai, kai kuma kowa kai za ka ɗauka ka je ka mayar masa da kayansa. Dama already an riga an yi abu online, an caji kowa. Saboda haka ina so in sanar da jama'a cewa lalle ne mu koma kan wannan harka ta zamani. Kuma a ƙarƙashin ofis ɗina na mataimakin gwamna na musamman a public sensitization, wato wayarwa da jama'a kai on e-trade a game da kasuwanci na zamani a na marketing strategy da koyawa wayarwa da jama'a kai wajen koya musu dabarun kasuwanci. Insha Allahu muna nan muwa muna shirye-shiryen seminar da za mu shirya wa matasanmu, musamman 'yan kasuwa na jihar Kano, wanda a ƙarƙashin ofis ɗina na yi bincike muna da kasuwanni a jihar Kano guda 174. Kuma kasuwannin nan muna nan muna shirye-shiryen za mu fara nema su ba mu matasa wanda za mu horar da su dabarun kasuwanci na zamani ta kan hanyar intanet, wato yanar gizo, wanda mutum ko da yana zaune a gida ne zai ƙulla alaƙar kasuwancinsa, zai kuma samu ribarsa ba tare da sai ya fito ya je wani waje ba. To muna godiya, muna wa jama'a fatan alkhairi da fatan kowa Allah ya mai da shi gida lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allah ku tafa masa. To alhamdulillah.